Sai kuna so ta ina za ku bi ku fita daga musibar? Ku ba iya zaunawa ku yi kuka, ku roƙi Allah ya gafarta muku laifuffukanku, ya yaye mana wannan bala'i. Ba ku da wannan lokacin banda zagi. Zai tafi, in ya tafi sai mun maimaita wannan karatun tare da ku. Yaudara ce ta 'yan siyasa. Ku ga fa abin da ya faru, wai duk ta'addancin da Inyamuran nan suke yi akan 'yan arewa, da kisan da ake yi, da ƙona dukiyoyinmu, shanu su kashe, su ƙona, su ƙona motoci, su ƙona kayan abinci, su ƙona, su kashe, a tare mota, duk ɗan arewa a ciro shi a kashe, a daddatsa. Magana kawai Buhari ya yi cewa yaran nan ba zai yiwu ba. Abin da ya sa muka ɗaga musu ƙafa, mun yaƙin basasa wata 30 muna kashe junanmu, mun san hatsarin yaƙin basasa. Lokacin ba a haife su ba ko suna yara ƙanana. Tun da yanzu sun mai da abin Najeriya suke so su rusa, lokaci yayi da za mu su magana da yaren da za su fahimta. Kalmar da Buhari ya faɗa kenan. Amma aka yi ca, wai Buhari ya ce zai je wa Inyamurai kisan ƙaran dangi. Wata kisan da shi faɗa faɗa ya za a hukunta mai laifi. Wai yanzu duka an daina magana kan ta'addancin da aka yi. Ɗan arewa babba kaga tiƙeƙen banza da wofi, wai shi ɗan siyasa ne. Mun yi Allah wadai da aka rufe tuta domin albarkacin bakin mutane da za su faɗa. Wannan su ake cewa 'yan arewa. Su ake cewa 'yan arewa. Allah ka gafarta muna. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata. Na gode wa Allah da Buhari bai taɓa ba Izala kwangila ba tun da ya hau shugabanci har yau. Da watakila wani zai ce kwangila aka ba su sun ci, sun cika aljihu. To sai Allah ya taimaka, baba bai ba kowa kwandala. Masu ba da kuɗin kun san su. Mun ce kuma in ya taɓa ba mu kwangila ka sani, ka ɓoye baka tona mana asiri ba, Allah ya isa. Kai kar Allah ya rufa maka asiri, Allah ya tona maka asiri. In ya taɓa ba mu wani ofis, ka sani ka rufa mana asiri, Allah ya isa. Ba taɓa ba. Amma mu masu da'awa ne, bai ba mu ba, dama ba mu ce muku ku yi shi a lokacin don ya ba mu ba. Ko hujjar da muka ba ku kenan? Ba ita ce hujjar da muka ba da ba. Saboda haka a bisa hujjar da muka ba ku bai mana laifi ba.